Yau mutane tambaɗaɗɗu, mutane marasa kima su ne mashurai a duniya, musamman kuma da aka samu wannan ci gaba iya waɗannan shekaru da ba su wuce 15 ba, don bai kai shekara 20 ba aka samu waɗannan social media da ake cewa ci gaba na internet da social media. Duk da wuce shekara 20 ba, wannan abin ya tumbatsa, ya zama gidan kowa da shi. Kowa yana iya ɗora hannunsa akan ci gaban zamani na social media ko kuma na internet. Amma shekara 20 baya sai wane da wane, bari a ce shekara 30 baya da yawa mu san wannan. Amma a yau kowane daga cikinmu, manya da ƙanana, hannunsa ina kaiwa ga wannan harka ta ci gaban zamani na social media da internet, ta yadda rayuwar da yawa daga cikin mutane ta tafi a cikin wannan harkar, ta yadda aka yi watsi da duk abin da yake ya kamata, abin da bai dace bai zama shi ke jagorancin al'umma. Bal lalatattu, tambaɗaɗɗu, marasa kirki, marasa halaye na gari a yau, kamar yadda manzo Allah ya ce sayati ko sata'ati sanawat khadda'at, sai gashi mun ganta, zamani wanda yake na yaudara, zamani mayaudarin zamani, wanda mutanen banza, mutane marasa kima suka zama su ne mashahir. Kalmar da da shekara 20 baya ba mu santa ba, ko da akwai ta amma bata shahara ba, sai yau ɗin nan ake ce wasu mutane wai mashahir, wato su ne taurari, ta yadda mutane rayuwarsu duk ta tare a ƙarƙashin wannan abin. Babu abin da ya kamata. Yanzu musulmi ba za ka tadda shi yana karanta Alƙur'ani ba a awa 24. Karanta Alƙur'ani minti 30 ba zai yi ba, amma zai duba waya. Babu wani cikinmu wanda ba zai danna waya a awa 24 na awa 2 ba, babu shi, ƙarami da babba, awa 2. Wannan kuka Ƙur'ani in yi rantsuwa da Alƙur'ani, kowane cikinmu yana danna Ƙur'ani na awa 2, wannan mafi ƙaranci. Amma ba wanda cikinmu zai karanta Ƙur'ani na minti 30 a 24 hours, ba da wani lokacin karatun Alƙur'ani. Amma wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, a yau da nake magana akwai wanda baccinsa da waya zai yi. In ya farka ba zai ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba, bai tuna, amma waya zai fara duba ya ga me a cikinta. Haka rayuwar ta koma. An daina karatu na addini ko na ilimi ko na wayewa. Zamani na tafaha, lalacewar ɗabi'u ya zama shi ke ci gaba. Wasu mutane sun zama shahararru, celebrities ake cewa, wai sun zama waɗanda suke su ake ɗagawa ce gawa ne. Kai, yanzu tafaha, lalacewa, tambaɗa ta zama hanya ta samun kuɗi. Ƙarshen lalacewarka, ƙarshen yadda za ka samu arziki ma da wannan. Ta hanyar ma lalacewa da baɗala da tambaɗa ake samun kuɗi. Amma duk wannan yana zuwa da son tarfi, wai shaƙatawa, wai ɗebe kewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya kamata mu yi kuka da lahirar mu. Wallahi mu wannan al'umma ta yanzu, wallahi duk wanda bai kuka ba, bai ji damuwa ba, wallahi bai da imani da wannan lalacewar da muka samu kanmu a ciki. Yanzu ka duba dai social media, duk wani lalatacce ya zama mashhuri, duk wani mahaukaci in ka yi ashar a baka kuɗi, in ka yi lalacewa ka nuna hauka a baka kuɗi, in ka yi iskanci a baka kuɗi, ka zama shahararre. Malalaci, mutumin banza mara kima, amma ya zama sai ya yi abin da zai yi tasiri akan mutane. Lalatacciya, mutuniyar banza, tana da mabiya miliyan 1, miliyan 2 suna bin shafinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane marasa addini, bar masu gaba da addinin Allah, maƙiya addinin Allah, sun zama suna nan suna cin karensu babu babbaka, sun zama mashhurai. Rashin hankali da hauka sun zama abin burgewa. Wani mahaukaci in ana taɓa shi yana cewa gangaliyan miliyan kaza, yana da miliyan, sai ya zama masha Allah tabarakallah. Har wani yake ce, ah to in hauka ana yin hauka a samu kuɗi, in wa bari mu yi mana. Shi yasa yanzu in ka shiga musamman TikTok, zaka tadda mutane suna mai da kansu mahaukata, kawai suna buƙatar a danna a bisu su samu kuɗi.
Iri-iri hauka, musamman kuma an samu ci gaba na filta, mutum sai ya ɓata fuskarsa ko wani abin ya yi ta hauka ana dariya, saboda ai zamani ne na marasa hankula. Kuma wannan mutumin shi za a danna a bi shi, duk abin da ya ana bi, kuma yana samun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwanakin baya wai a cikin gari wai aka yi wani gangami, wai shi dauɗa je, wasu yara matasa suka dinga shafa bakin abin nan tukunya da hauka, kuma suka yi ta, kuma ana tabi ana yada ana ta dariya, saboda al'ummar ta lalace, ba ta da alƙibla. In zan yi magana akan lalacewar ɗabi'u da kuma abin da social media ya haifarwa al'ummar musulmi na lalacewa, wallahi sai in kwana 24 hours ban gama ba. Duk za mu iya lissafa ni da ku, duk mun san shafuka na mutane daga 'yan iska da marasa hankali da marasa mutunci, amma suna da followers, suna da mabiya miliyoyi, dubunnai. Amma an ka koma shafin wani malami ko wani abu na sallah ko karatu, wannan za ka ga ba a bi. In ina lissafo muku wannan abubuwan da ke faruwa, wanda mutane yau sun zama ba su da alƙibla, al'ummar musulmi wallahi ba su da iyaka, ba su da iyaka. Ka kyare abubuwa na iskanci, na batsa da fasikanci, wannan haddis wala haraj. Wannan al'umma ta zama al'umma ta tafaha bimtiyaz, mun zama al'umma mara alƙibla. Idan kun duba halin da muke ciki game da rayuwarmu, da ya kamata a ce ba wannan abin muke ba muhimmanci ba. Da ya kamata a ce muna da wata ajanda, muna da wata alƙibla da shi ne zai ja mu zuwa ga hanyar tsira da samun shiriya. A yau batun ilimi da ci gaba kullum ja baya yake, amma lalacewa kullum ci gaba yake. To ya kamata in uwa musulmi mu faɗaka da wannan musiba da muke ciki. Kowane ƙiftawar ido na rayuwarmu za a tambaye mu ranar alkiyama. Allah zai tambaye mu. Ba mu zo duniya haka kawai ba. Allah ya ce duk wanda yi wannan zato, to ya yi zato wanda yake ba daidai ba. Shi yasa ma Allah ta'ala da ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, sai ya ce fata'ala Allahu al-malikul haq. Allah ya wuce haka, sarki ya tabbata ga Allah, ba zai yi abu babu dalili ba. Bai kawo mu duniya nan haka kawai mu yi wannan shirman. Waya ta zama mana kamar jinin jikinmu ba, ba ma iya rayuwa sai da ita. Amma ba zikiri, ba salati, ba karatun Qur'ani, ba zuwa makaranta, ba ka da lokaci na karatu kai musulmi. Wani abu ya faru wanda ne kuka, zuciyata ta yi kuka, kuma ya kamata ku taya ni kuka. Wani babban mutum ne, babban mutum wallahi, yana da shekaru, yana da matsayi na ilimin boko. Za mu yi sallah, sai na kuskure, saboda shi ne a bayana, sai na bashi laspika na ce Allah gafarta mana, ta man da sallah. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, bai tayar da sallah na daidai ba. Bayan mun gama sallah sai ce malam ai kai mun bazata, da na san zaka ce in ta sallah wallahi da ba zan tsaya anan ba. Wallahi alazim, babban mutum yana da ilimi na zamani, iqama, wallahi wallahi قال لو إن أعرف أنك تقول يعني أنا يعني أقيم الصلاة والله ما وقفت وراءك wallahi. To wannan al'umma kenan, wannan haddis wala haraj. In kana so gwada ka gani cikin al'umma, sai da wani mutum babba watakila ya fara furfura, ce da shi karanta mun suratu Abasa, ko ka ce wacce ce suratu Abasa, ita ni ai ban sani ba, ai ba harkarsa ba ce. Tare wani ka ga ɗauko ahlari ka ce da Allah mai ka buɗe shafi, wallahi ba zai iya ba. Ba su da lokaci na wannan. Addini baya gaban mutane, amma tafaha da lalacewa da tambada da badala, wannan kan haddis wala haraj, kowa kan gaba ne.